والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدام فريد دهري على الإطلاق حاتم الأتمني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Jiya muna zama na 111, yau kuma muna zama na 112 a cikin Raimahu. Abinda ta'asisil bina, wato sufanci shine makamin imani, yana kallon wani abu. Duk lokacin da mutum ya zamo Allah ya halicce shi, ya zo duniya, duk wanda ya zo duniya bai zo duniya da zunubi ko ɗaya ba, ba wanda ya taɓa zuwa duniya ya zo duniya da zunubi. A duniya ne mutum yake gamuwa da abubuwa kowane iri, amma yana zuwa ne in ka ga dama ka ce ya zo a siffar mala'ika ne. Duk wanda aka haife shi ya zo a siffar mala'ika ne, da zai zo ya koma, to laifin shan wahala fitansa na duniya ne kawai ya shafe shi, amma bai ci bai yi wani abu ba. Fitansa na duniya ne shine tunda Ubangiji ya faɗi yadda ake tarkibin ɗan adam a cikin zuciyarsa, a cikin cikin mahaifiyarsa. Ɗan adam a cikin mahaifiyarsa yana zama amma a matsayin mala'ika ne, sai ya sha iskan duniya tukuna wani abu yake gayyara shi. To tagirin na sha faɗa kwana ɗaya matar da take duniya wadda take ɗaukan ɗanta a cikin cikinsa, matar da take duniya, to idan ana taswirin yadda za a gina ɗan adam ne shekara 120,000, shekara 100,000 da kusan 20, domin 40 yawman, 40 yawman, kwana 4 ake gina ɗan adam. Sai an yi a wajen ayyamun lahi, a kwanakin Allah, fiyomin kana miƙdaru alfa sanatin, a kowane ayyamun lahi kowane kwana ɗaya shekara 1000 ne, amma a duniya kwana ɗaya ne a wajen Allah. Ana tafiya da ciki ne, wato ɗaukan cikin da kominsa. In ka duba 40 yawan nudfatan, kwana 40 yana mani. To a wajen Allah a cikin cikinta kwanakin da ɗan yake ciki ba irin kwanakin da yake waje ba ne. To a wannan kwanakin na ciki 40 yawan nudfatan shekara 40,000 kenan. Suma yakunu alaƙatan, sannan ya zama gudan jini, shi ma 40 yawman, kwana 40, kaga shekara 80,000 kenan. Suma yursala alaihi malaku, sai a turo masa, ya kunu mulgatan, ya zama gudan tsoka kwana 40, shi ma Shekara 40,000, kaga shekara 120,000 kafin a turo a hura masa rai. In ka ga mutum ashe da ka gane kawai wani hikima ne na Allah. Gashi mata tana ɗauke da wanda ita a shekarunta akwai ƙusuri, amma a ayyamun layi ta ya girmi wanda take wajen a lissafi. To wannan idan mutum ya aka haife shi, kaga ba wai kwana 40 40 so hudun nan ba a wannan lokacin ma ake busa masa rai ba, sai ya ƙara kusan kwana 10. Kaga 40 yawman, 40 yawman, 40 yawman, kwana 130 zai baka. Kwana 130 kaga shekara 130,000 ne. A hura marai ba ranan aihuwansa ba. Ba ranan aihuwansa ba. Ranan aihuwansa wannan ba wanda ya sani, amma wannan annabi ya sanar. Ne, ba wanda ya san yaushe ne za ta aihu, wani wata 6, wani wata 7, wani wata 8, wani wata 9, wani wata 9 da wani abu, wani shekara 1, wani shekara 2, wani shekara 3, wani shekara 4, wani shekara 10. Har ma akwai wanda suka yi shekara 16. Kuma cikin ne, kuma tana tare da cikin. To, a duk kwanakin da bata fito ba, ko da shekara 20 ya yi ba a haife shi ba, to kwanakin da yake cikin mahaifiyar yana daidai da shekarun da za ka buga shi a duniya, kwanakin da za a buga. To, alhamdulillah, idan mutum ya fito duniya, shi yasa tarkibil insan, idan Allah ya zo fitar da shi, zai fitar da shi summa sabilan yassara, sabilan yassara, sabilan yassara, wanda in mutum da za a haife shi, a ce za a mai da shi gurin da ya fito a lokacin zai mutu, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kaga sabilan yassara haƙƙi ne tsakanin ubangijin da ya yi shi da haƙƙin mahaifiyarsa da ta sha wahala don shi. Wannan haƙƙin, to wannan haƙƙin guda biyu, amma ya fito duniya bayan wa'innan haƙƙi guda biyu ba wani haƙƙi a kansa. A duniya yake gamuwa da kwamacala da rikici. To wannan rikicin sai ya zamo ya haɗu da zulumu, ya haɗu da duhu a waje, sun haɗu. To tun da suka haɗu da abu mu'aradi ake kiransa, abubuwa wanda wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, ya zo, ya zo, to duk ana tattakurawa har mutum ya zamo ya fita daga siffan mala'ika ya koma wani abu. Saboda haka mutum yana iya zama mala'ika saboda ɗabi'a da ya samu daga fidara. Mutum kuma yana iya zama ɗan iska saboda shaiɗanin su gamu da shi a waje. To wannan gamuwan shine doktoci biyu suka sa su a gaba, doktan zahiri da doktan baɗini. Haka ya kamata ya zamo, dokto na zahiri da na baɗini. To doktan baɗini shi abin da muke magana a kai, ya za a yi a raba shi da ɗabi'o'in da ya karɓa ya zo da su. Bayan ya zo duniya ya za a yi? To doktan baɗini kenan, shi ne kuma haihuwa na biyu. Doktan zahiri shi kuma ya, doktan zahiri shi kuma menene aka shirya shi akai? Ya bi ga abin da duk wanda aka turo shi, an turo shi ne akan ya bi Allah, ya bi manzo Allah. Duk wanda aka turo shi ya bi Allah, ya bi manzo Allah. Doktan baɗini shi kuma Zai duba ne ga yaya za a yi shi a mai da mutum ya koma asalinsa, shi aikinsa kenan. To wannan shine bin mu dawo mata zikiri, laifi da abu ɗaya kenan. Dawama akan zikiri, doktan baɗini, tuhmadu amradul baɗiniya, ake kashe gobaran wutan bala'i wanda mutum ya ebo. Yawan zikirin Allah, yawan zikirin Allah, kuma zikirin ya zamo kana da na wanda zai ma jagora, to za ka tafi da shi. Abin da zai cire maka, zai cire maka kibiru, girman kai, zai cire maka hikidu, zai cire maka riya, zai cire maka nifaq, munafunci, zai cire maka mummunan ɗabi'a daga su'ul akhlaqi ka koma mahmudul akhlaq, zai cire maka hasada, zai cire maka gillu, zai cire maka hikidu, zai cire maka hubbur ri'asa, zai cire maka duk waɗansu ilalu. Wannan shi yake magani, zikirin Allah ne, zikirin Allah ne. Ala bi zikirin lahi taɗama innal qulubu. Da zikirin Allah komai yake karewa, zuciya take samun yadda take samu, a samu natsuwa. To wannan shine ilalu kaɗan. To amma shi illan bayan mutum ya zo duniya, abin da ake tsoro daga ka zo duniya akwai wani abin da yake faruwa, sunan shi gafala. Lokacin da mutum bai zo duniya ba, bai taɓa gafala da Allah ba, yana tare da Allah. Daga ya zo duniya sai ya shiga baccin gafala, saboda duniya ta ja shi, ya shiga yawon duniya. To duniya sai ta ja shi. Shine wa man arada an zikiri, wanda ya kau da kai gabarin ambatona, me Allah zai mar?
معيشة ضنكا.
Banka wa nahsharu fi yawmal qiyamati a'ama. To kaga gafala kenan, ka bar ambatan Allah, to ka shiga bacci, baccin gafala. Shine Ubangiji yake faɗa, yake cewa wasbir nafsuka wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa hifatan wa dunal jahri min alqawli. Ka gani, dunal jahri min alqawli bil gudu wal asali wala takun min alghafilina. To wannan gafalan, farkawanka daga cewa ka gane abin da da ka zo a kansa ba shi yanzu kake kai ba, to sunansa ka gane, ka tashi daga bacci na gafala, to idonka ya buɗe kenan. To wannan a lokacin ganewanka shine kashifi, ganewanka shine an cire maka hijabi, ka gane, sai ka zo hannun wanda zai ja ka zuwa ga Allah, shine ya zama shehin ɗariƙa, wanda zai ja ka ya kai ka wajen Allah, ya mai da kai ka koma. Shine ake kiransa a bakin sufaye raddul insani ila watanihi asli, mayar da mutum gidan da ya zo na asali, mayar da mutum gidan da ya zo na asali. To wannan rayan na hannun 'yan ɗariƙa ne, rayan tutan yana hannun 'yan ɗariƙa ne, domin da wannan ne mutum yake samun duk abin da zai samu. Da shi ne ake mai da mutane, a ceci mutane, a mai da su. Me laifin Shehu Tijjani? Zo in gyara ka, ka koma gidanka na asali. Me laifinka? Me laifinsa? Wannan shine muke ta faɗa da 'yan Izala, saboda ba su sha karatun sun fahimci inda ake nufi ba, sun ce sun sani. Saboda haka su rusa mutane yadda suke so. Kaga in ka lura wakilai ne na dujal, dan alaman ƙurbusati ne.
Allah ya kiyaye. In mutum ya fahimci haka, wannan shine asalin aihuwa duk ce. A mazala ce wahiyar kalbu, ita ce zuciya. To zuciya nan akwai mala'ika a ciki, akwai shaidan kuma a ciki. In aka ce mala'ika shine aikin la ya asuna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yumaruna, shine zikirullahi ne Allah. Nan kuma shaidanu. Kowane zuciya na duniya akwai sunan Allah, akwai kuma sunan shaidan. Kowane zuciya an sama zuciyan haka. Saboda haka in kaga mutum ya bi Allah, yana bin Allah, yanzu aikin da muke yi yanzu muna aikin Allah ne, siffan mala'iku muke, saboda aikin Allah ne. Idan kuma da za mu shagala mu koma wajen kallon ball, ko mu koma wajen wani abu daban, ko mu koma wajen wani abu, to ba maganan Allah ba ne. Nan kuma shi shaiɗan ɗin ne ya sa mu kai. Shi yasa ɗan adam yana iya zama salihi mala'ika, yana iya zama ɗan iska mutumin banza. A kowane lokaci wannan yana iya faruwa. Gwargwadonka idan mutum ya zaɓi ya tafi akan Allah, ya tafi akan Allah, to shine yake da rinjaye wanda numfashinsa baya iya barin shaiɗan ya yi motsi, saboda yawan zikirin Allah. Yawan zikirin Allah yana hana shaiɗan motsi. Allah ya taimake mu. Wakala Shehu ya ce, afalal din, afdal lazina yuhibbu ala shekhi an ya amura murida, abin da wanda suke son su so shehi an ya amura murida, ya hore muridi an yazkurullahi bilisanihi. Abinda ya fi soyuwa ko ya hibbu ala Sheikh, ya fi soyuwa wajen shehi an ya amura murida, ya hori muridi, an yi amuru murida an yazkura Allah bi lisanihi, mutum ya ambaci Allah da harshensa. Yawan ambatan Allah da harshe sheke harbawa ya shiga zuciya. Bishiddatin, da ƙarfi da tsanani, wa azmin da himma. Fa in tamakkana min zalika, idan wannan yayu, a ya'muru bi an yusawwa fi dhikri baina qalbi wa lisanihi. To in haka ya yawaita zikirin Allah a fili, ya yawaita aka sa shi yayi zikirin, to ya kamata ya daidaita tsakanin zuciyarsa da kalbinsa da harshensa wajen zikirin. Yana yi zuciya tana karɓa har su zamo sun yi mulasaka, sun aunu abin da ake nufi. Wai kulu usbut alasti da mata haza zikiri. To in haka ya faru, to sai ya zamo in baka yi zikiri da harshenka ba, to zuciyarka tana ɗauka. Eh? Shi yasa mafiya yawa zikirin ana farawa ne bil lisan, sannan sai zuciya da gangan jikin su ɗauka. Daga zuciya da harshen sun ɗauka, shikenan kuma mutum sai ya zama mustadamun ala haza mustashiran, kana jin shi'uri bi annaka bayna dai rabbaka abadan bi qalbika, sai ka ga a da'iman kana tare da Ubangijinka ne. Eh, a da'iman kana tare da Ubangijinka ne, saboda ma faraktahu, ai baka rabu da shi ba. Ana jalisu man zakarani, ni mai zama da wanda ya ambace ni ne. Eh, ana jalisu man zakarani abadan har abada. Wala tatruku zikira, kar ka ba zikiri, hatta ya hasulu laka minhu halan qawiyyun, kar ka ba zikirin Har zikirin zai mai da kai ka zamo ka samu wani irin ƙarfi. Wata siru a aba'uka kullaha zakiratan, sai kuma gabanka gabaki ɗaya su karɓi zikirin. Duk lokacin da ka tashi yin zikiri, sai ka je kana yin zikirin duk kulliyatika ne, gaba ɗayanka za ka ji. Kaga sufanci magani ne wanda ake bayarwa, amma da zikirin Allah. In aka baka, zai mayar, zai gyara maka dukkan jikinka, duk rayuwarka za ta gyaru, saboda zikirin zai shiga ko ta ko ina. Shi yasa wani an fasa mar kai, jin da ya zuba a kansa sai rubuta Allahu, saboda yana zikiri. Da yawa akwai irin wa'innan abubuwan, saboda gabaki ɗaya komi naka ba zai zamo ya zamo banza ba, ba zai zamo ba, saboda istidamatun ala zikrillahi. Allah kai mana haka. Wa tasiru a'da'uka kullaha zakiratan, zaka samu gabanka ko ina mai ambaton Allah ce. La tu gafala an zikrillahi ta'ala, ba mutum baya gafala daga zikirinsa. Summa ba da an yi laƙinahu zikira, sannan bayan ya laƙana ma mutumin zikiri, ya muruhu bilju'i, zai hore shi ka karanta cin abinci ala tadariji, wato gibban fa gibban, ba wai mutum ya ta kwasan abinci yana ci ba. A shi rashin cin abinci a sufanci, ka ci abinci kaɗan ka ƙoshi, to ruhinka ne yake yin girma, sai ɗan abinci kaɗan za ka ji ka ƙoshi. Abinci kaɗan ko yaya zai wadatar da kai. Ana baka wannan daman ne dan sulbinka ya zamo za ka iya ibadat wanda yake da haƙƙi na ibada. Amma in ka taɓa kaɗan, wanda yanzu misali ka je ka ɗauki mutumin ƙauye, manomi mutumin ƙauye, kana ganin irin malmalan abincinmu na sayar wannan, shi kaɗai zai ci 12, shi kaɗai zai ci 12. To idan da zikiri yake yi, in zikiri yake yi, ba zai iya cin wannan abincin ba. Maimakon 12 zai ci biyar, ko ya ci huɗu, ko ya ci uku, kuma ya wadace shi. Wannan misali ne, misali ne haka tadrijiyan kenan, shay'an fa shay'an, la'alla ta ƙilla ƙawahu, dan kar ya zamo ba shi da ƙarfi. Fayan qadi an zikir, ya yanke gabarin ambaton Allah. Wakala ya ce inna shaidana, shi shaidan, yarkabu ahaduna, yana hawan ɗayanmu, kullama gafala an zikirin layi. Wato shaidan yana hawanka a matsayin dokinsa duk lokacin da baka ambaton Allah, to kai dokin shaidan ne. Kaga kuwa Allah ya kiyaye. An samu dokunan da yawa. Wayan zilu anhu kullama zakara, duk lokacin da ya hau kanka a matsayin ya hau, to in kai kuma ka yi zikirin Allah, to zai sauka. Duk lokacin da ka ambaci Allah zai sauka. Wa jamala qaum, sufaye sun haɗu ala anna zikira, shi ambatan Allah, miftahul gaibi. Kaga ya sa miftamu ko? A miftahu ne. Anna zikira, shi ambatan Allah naka miftahu ya sa?
Akwai wurin da aka ɗan tsallake. Falau kashafa.
Na?
An tsallake wani wuri.
Okay. Annal qauma me ya ce? Wa jamal qaum.
Falau kashafa li ahadina ma iblisa.
Na'am. Na'am. Okay. Babu ana.
Wa jamala qaum ala anna zikira, shi ambatan Allah miftahul gaibi, shi mabudi ne na gaiba. Wa jazibul khairi, shi kuma zikiri shine mai jan alkhairi. Wa unsin, shi kuma ambatan Allah unsin ɗeba kewa ne mustauhishin na wanda ya gigice. Wa jami'un, shi zikirin Allah ya tattare lishattati sahibi ga abubuwa daban-daban na aboki mai yin. Ƙalu, sai suka ce, innal bala'a, shi bala'i, iza nazala ala qaumin, in ya sauka wa mutane, wa fihim zakirun, a cikinsu akwai zakiru, hada anhu bala, saboda shi kadai wannan zakirun Allah zai kawar da bala'o'in. Yaya wani lokaci rana ta yi ciwon, I mean, ciwon wata ɗin nan ta yi jawur da daddare, ana tsananin izala. Sai na ji wani makwabcinmu ɗan izala, shine ma shugaba a lokacin, sai ya ce, na zakiran nan, eh, na zakiran nan a roƙi Allah zai mutu ko? Eh, kaga da aka fita ana zikiri ana yawo a lokacin ba a dawo ba sai da Allah ya wasar da watan tar. Shi kuma a lokacin yana ƙofar gida, yana zaune yana jiran zakirai su roƙi Allah, shi ba mu san me yake iya yi ba. Wannan a gaba na aka yi wallahi, kuma maƙwabcinmu ne, gidanmu tsakanin gidanmu da gidansu ba nisa. To irin wannan kaga ashe yana ɗauke bala'o'i da yawa ba zakiru. Kai in kana ganin ba komai ba ne, to a wajen Allah shi komai ne, saboda ambatan. Wai za galaba zikiru ala zakiri, idan zikirin ya rinjaye akan zakiru, imtazaja bi ruhi zakiri ismul maskuri, to sai sunan yayi imtizaji da zakiru da maskuru. Kaga azakiru ai suna ne na manzo Allah, eh, azzikiru kuma suna ne na Allah. To kaga da wanda kai kanka zaka zamo siffa a cikin sunan. Hatta anna babul zakirina, har waɗansu daga cikin shashin zakirai, wa qala ra'asi hajarun, dutse ya faɗa masa akai, faqadar dammu alal ardi, sai jininsa ya faɗa ya zuba a ƙasa. Waqta taba Allah Allah, ya rubuta Allah Allah, jinin da ya zuba. Walau lam yakun min sharafin, da baya cikin wannan sharafan, illa anna Allah la yuwaqatu bi waqtin, sai dai shi Allah baya sa abu ya ce ga lokacin da za a yi. Lakana zalika kifayatun min sharafi, da wannan ma kawai ya isa a cikin sharafan ɗaukakan zakirai. Manzo Allah yana cewa ranar tashin kiyama za a yi wani turnuku, ƙura za ta tashi. Ya ce idan jalal gubbaru, idan ƙuran ya watse, la tara illa ahli zikiri, ba wanda za ka fara gani a gaba sai masu zikirin Allah ne. Waƙala ya ce, a jama'al ƙaum, sufaye sun haɗu, ala anna fawaid zikri, fa'idodin zikiri, la tanhasiru, ba iyakancewa. Lianna zakira, domin mai ambatan Allah, yasiru jalisul haƙi, yana zama abokin zaman Allah ne, ta'ala ya ɗaukaka. Wa hadaratul haƙi, shi kuma hadaran Allah, la yuraddu alaiha, ba a komawa gabarinta, wai fariquha, a rabu da ita, bigairi madadin, ba tare da an ba wa mutum ambaliya ba. Kullama warada, duk wanda ya zo, sharɗu sharaɗinsa wuhul hudur, sai ya shiga. Allah kai mana.
Wannan shine abin da ya kamata mutane su sani, su san Allah da haka. Sanin Allah da haka da wannan, to wannan shine mutum ya fahimci Allah. Da irin wannan. Amma duk wannan ba abuwab ɗin ana nuna maka yadda za ka yi ka koma wajen Allah ne. Amma mutane shagalahum shagilu, duniya ta rinjaye su. Kuma gaba ɗaya yawanci ƙalilan mahum, ƙalilan mahum, ba su da yawa, kaɗan ne, kaɗan ne wanda ya damu da Allah bai damu da duniyar ba. Amma duniyar ita ce ta fi rinjaye saboda ita ake ganin mafi ma'aunin riba kusa. Amma ba haka abubuwan suke ba. Allah ya taimake mu. Zan tsaya a nan, dan za mu yanke karatun. Zai ba da ma'anoni sosai wanda insha Allah watakila al'umma da su ƙara amfani, su ji karatun, su fahimci karatun, su gane gurin da aka ɗora karatun. Duk ya riga ya nuna maka komai. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Inna atadna lil kafirina nara. Allah ya kiyaye. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, albarka annabi Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima gulik wal Hatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdari al-azim. Salatan tamla al-azala wal abad az-zamana wa kana madrubatan fi kulli adadi ya daɗi ma fi limka ya wahidin ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rasulullah.